Billahi samil alim min shaitan la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma
اللهم صل على
Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'anatullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To yau za mu tashi a al-haqqul arba'una ne ko mana?
40 daidai.
Yawwa, za mu tashi haƙƙi na 40 daidai. Lallai tafiya ta yi tafiya. To insha Allahu ya ce alhaƙul arba'un, haƙƙi na 40 shine shi kuma wa amma haƙƙul mushiru, haƙƙul mushiri alaika. Shi kuma haƙƙin mushiri alaika. Wancan an ce mustashiru shine ya zo ya nemi ka ba shi shawara. To yanzu kuma haƙƙin mai baka shawara. Ka kaddara kai ne gaje ka nemi wancan ya baka shawara. Jiya an gaya masa me ya kamata, ko kuma kai ne aka zo aka nemi shawararka ka ba da shawara. To yanzu kai kuma me haƙƙinka akan wancan da ka baiwa shawarar? To in mun zaina abidin zai gaya mana. Yanzu haƙƙin mai ba da shawara shine mushiru. Mustashiru akwai sun allura, mustashiru ita ta bambanta mai neman shawara, kamar a ce mustaghfiru mai neman gafara. Mustaghfir fa qul tastaghfiru rabbakum, ko nemi gafara, to shine. To ita ce shi kuma mushiru shine kamar a ce mughfiru mai gafara, Allah kenan ko. To yanzu ka nemi gafara, ai ka nemi shawara, to ga mai ba da shawara, mai haƙƙin mushiru alaika, mai haƙƙin mai baka shawara. Yace fala tattahimhu ko bima la yuwafiquka alaihi min ra'ayi. Kar ka tuhume shi cikin abin da bai yi daidai da ra'ayinka ba a ra'ayinsa. Ka ga masa ra'ayi sai ce shi in da ra'ayinsa ne kaza kaza ne, sai ka ce masa kai Allah gaba. Misali, ya muka yi da wannan mai neman aikin soja na jiya? Kaga da na ce masa aiko aikin soja ba aikin da ya dace da kai ba ne ba, an so samu ne. Kaka kuma ko lokaci yana da sana'a babba fa, babbar sana'a ce, harkar man fetur yake, ka lura. Amma ba Allah ne na ce masa aiko aikin soja bai dace da kai, ce ai ku da ma ku yan shi nan kuma duk dan mun san ba za ku samu ba ne. Ce a ba za mu samu ba, ya ce ina ce to shikenan zan gwada ma waye malam Zakzaky ko ce kawo lambobin ka da kai da abokinka da naje na ga nan wance ya ba da lambar sa, menene signal letter ko menene serial number nasa ko da na abokinsa ya ba da a kai.
Serial number.
Ya ce to ka gaya masa in an zo wajen za su ci albarkacin malam Zakzaki, za a yi masa jaraba ta duka, ka ce su suna zuwa ma za su yi an kira sunansu, za a zauna da su kan kujera a gabansu, duk za a azabtar da wanda za a azabtar albarkacin malam Zakzaki. Dan Allah wannan mutum bai kamata anya ya zo ya ba malam Zakzaki ba a duniyance, tunda a duniya azabar duniya ta darajarsa a inda kake ganin waɗannan mutanen duk maƙiyansa ne, ta hanyarsa ka je ka tsira, za a zube a rana. Za an ce in gaya masa za a zube su a rana, shi kallon rana na wasu awanni ba shi. Za a bu wani kwararo, wani guri ne da aka kamar rami, za su rinka wucewa a guje, ana dokan musu kwabri da sanda kwam duka ba. Ya ce su ba a yi musu, kuma duk aka yi wannan abun a gabansu, kuma waɗanda aka yi a ciki da yawa ba su samu sun haye ba. Shi kuma salin alin ya tafi ya wuce. Ya ce masa to Allah ya sa baka cikin wanda za a turo ku Zaria ku kashe mu. To da ya dawo wannan magana ta bashi mamaki. Da ya gada aka yi post ɗin a shekarar an tura wasu Zaria, amma shi ya yi sa'a ba su. Na ce ku ina aka kuke ce mana su an tura su, ai suna Lagos ne a lokacin. An lura? To wannan kenan, kaga albarkacin malam Zakzaki ci. To Allah ya sa ya riƙe wannan amana ta amfane shi duniyarsa da lahiransa, tunda akwai, tunda ma ta hanyar sojan almajirin malam Zakzaki ne, kuma shi a wajensa yana masa kallon almajirin malam Zakzaki ne har yanzu. Dan haka har yanzu bai taɓa sa shi a wani ɓangare wanda yake da haɗari, ko Maiduguri nan da ake zuwa ba taɓa kai su ba. Ka gani ko? To saboda haka na ba shi shawara ne sai ya yi masa, to shi ya tuhume ni. To wannan tuhuma ce ba ta da daɗi. Kaga yanzu da ya tuhuma ya sa ya je ya shiga yana yanzu yana kan siraɗi. Albarkacin malam Zakzaki, tunda ya ce dan ba za mu samu ba ne ko? To shikenan, la wanda in ra'ayinsa bai dace da kai ba, la tattahimhu, kaka tuhume shi da wani abu kace kawai dan kaza, a'a, kawai in bai ma ba ka bashi. Yace idza ashara alayka, in yi ma nuni akan abin da ka shawarci, fa inna ma, ya ce dan inda matsalar take hiya al'ara, ya ce ita ra'ayoyi da ka sani ra'ayoyi ne, ra'ayi ne, ko me aka faɗa ra'ayi ne, ko an ce shan koko kwanciyar rai. Na ga wasu bayan Allah masu rigima su ma wai har rubuta suka yi wai a sama, Ban gani da idona ba, an ce wanda ya gani. Wai alayhi salam mutuwarsa da matsala, wai ya mutu bai da wilaya.
Lallai haka.
Saboda menene? Wai bai yarda a Dr. Sunusi, Allah ƙara man lafiya. Wai bai yarda ya masa sallah ba. Saboda haka wai ya mutu bai da wilaya. To shine ya faɗa muku shi Dr. Sunusi? Sun manta? Ai ba amu ne kaɗai ya taɓa zuwa bai yi sallah ba.
Ai wasiya ma yake.
Ya yi wasiya, kuma an san muhimmancin wasiya. Ko? Ya ce ga wanda zai masa sallah, kuma duk duniya ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan yi wasici ko? Wane ya ce wane ne zai masa sallah. Kuma wannan wasicin yana da kyau mutum ya yi. Ya danganta kai ka san me sirrin da yake tsakaninka da ka san me ka sani tsakaninka da wannan ma'alan da ka ce ya zo ya yi maka sallah ko? To amma ya suka ce wai kuma mutum nawa ne, barazo nawa ne a nan garin suka rasu ko iyayensu? Malam Turu bai masa sallah ba. Kuma yana wajen aka yi sallah. An lura har ya ce ba ai ba matsala ba ne ita sallah. Wani lokacin ma sai dai ya shiga cikin gida. In kuna tunanin ma akwai barazana mutum in ka zo ana kai masa sallah, shiga cikin gida tun yana ɗaki ka a fito da shi, ai sallar ba ta yawa. Kai kaɗai za ka iya samun mace fa a gaba kai masa sallah. Ba shi kenan ba? Ko ba lura ba? Ka shiga gida sai kai masa sallah ka a fito da shi shikenan. Kuma idan mutum limanci yayi, an lura? In kana baya, in kai mamaci ce kai masa sallah, ko kana can ƙarshen baya ɗin, ai za ka yi masa. Ko da an sa wani a madadinka, kai kana can bayan dai ka san ya ce kai masa sallah, in kai bayani a je daga oh an lura? Kana bayan ma za ka yi masa sallah kuma ka yi. Kuma ko an je an binne shi za ka iya zuwa kan kabarinsa, manzon Allah ma ya yi. Bayan an binne mutum ya je kan kabarinsa ya masa sallah. Wasici ne kuma ka isa to tun daga ka ya ce wane in ba wane wane in ba wane wane to ga ɗaya daga ciki. Inda babu ko sai a yi ƙuri'a a wajen. Inda za in kai tsaye ba a yarda ba a yi masa ko sai a yi ƙuri'a. In ƙuri'a ta faɗa maka shikenan Allah ya zaɓe ka kai masa sallah. Amma suke rigima wai suke rubuta wai mutumin, amma nake cewa wani ya ce zai rubutu shi aka bashi wannan rigima ai a lahira ne, kai kana nan duniya ina kai ina shiga, shi ma kila ya zani ya lahira take ciki ne shi yasa ya tafi ya bi shi har lahira. An lura? Kuma ba nan ai wanda ake cewa mahaifin shi Dr. Sunusi ne ko da ya rasu ba ya je ba?
Ya je.
Ba tura shi aka yi ba? Bai masa sallah ba. Can gefe ma santar gawa ma ba a bar shi ya yi santa da ita ba. Ba mahaifinsa ba ne? To shi ma an rubuta an ce bai da wula ya tafi. Kuma kafinsa ƙanwarsa ta taɓa rasuwa ai. Ya je kuma da abayarsa da rawaninsa da komai aka hana ya mata sallah. Ta tafi ba wilaya? Ƙanwarsa ce da suke uwa ɗaya. Ita ma ta tafi ba wilaya? To wannan rigima ce bai kamata ta ce ɗan adam ya rinƙa irin wannan abubuwan ba. In dai aka ce mutum wilaya ma wai aka ce aka bi bawan Allah wai har lahira ake, gashi ya zo yana cewa bai ga sallar washa ta wani ba. Kai kuma kana washe baki wai ya tafi lahira, shi washa aka yi wani bai ga saƙon wani ba ya ce ba mu ganka ba kwana biyu. Bawan Allah tuni har an ga saƙo ya fara zuwa daga gare shi cewa ya dace, amma kaji wani yana cewa ya tafi babu laya. To wannan abun matsala ne, ya kamata mutum bambancin ra'ayi. Ka gani abin da ya kawo nan fa inna ma hiyal ara, ra'ayi ne kamar da ake cewa shan koko kwanciyar rai. Dan mutum ya ce bai yadda kai masa sallah ba, ai ba abun damuwa ba ne ba. Kai ma ya tsirar da kai. In fa ka tsaya gaban sa ba ka yadda ba a matsayin cewa mai ceto kake gare shi wajen kana nema masa alfarma wajen Allah ta'ala ne fa ko? To in baka cika ba fa. Wasu bayan Allah da dama gaskiya sun tsaya a sallah fa. Dubi sai Imamu Khomeini ko? Dubi bawan Allah da ya wasici ya ce masa sallah. Lokacin da Imam Khomeini ma ya rasu kaga da girma yake dan tattakawa. Ayatollah ko wani ko gulfa gani ko bajati ne na dan manta. Na? Gulfa ya gani ka gani? Yace ya zo shi zai masa sallah. To wasici ne duk ga su sayar kamar ai. Yanzu sai a ce kaga bai yadda da su ba kenan. Kaga in yanzu ne kila a ce bai yadda ba. Yanzu misali a ce sai la sama halla. Yayi wasici da wani malami daga malaman Najeriya, wani dattijo. Muƙaddara a ce kamar irin su Shehu Dahiru Bauchi. Sai a ce duk zaman Yakubu ka gani ai bai yadda da su ba. An lura aka Imam Khomeini ya yi. Ya samu wani babban malami bawan Allah da ya yarda da shi. Ya ce ya masa sallah ga almajiransa gaggagaggan waliyan Allah. Amma ba su yi masa sallah ba. To kuma sai a samu damuwa jama'a. Ya kamata mu waye kan mu je mu sa kanmu cikin wani yanayi na daban ko? To shine fa inna ma hiya al-ara, kadai ka sani ra'ayi ne. Wa tasarrufun nasi fiha, da kuma jujjuyawan mutane a cikin ra'ayoyi, waqtilafihim, da kuma sabanin su a cikin ra'ayoyi. Duk wannan Dan kaga wannan, to kaka ce zaka tsoma kanka ga abin kuma da yafi ƙarfin ka. Fa kun alaihi fi ra'ayihi bil khiyar, a cikin ra'ayinsa kana da zabi. Wane ne wannan? Me baka yawa, ashe kuna tare da ni. Me baka shawara a cikin ra'ayinsa, in ya baka ra'ayi ko bai daidai da ra'ayinka ba, to kaka tuhume, kaka zarge shi. Ka zamo yanzu kana da zaɓi a ra'ayin da ya baka, in ka ga dama ka bi, in ka ga dama kuma ka canza. To yadda ya ce idza tahamta, haka yake ra'ayahu, idza ittahamta ra'ayahu, haka yake. Idan ka tuhumci ra'ayin da ya baka, ma'ana baka yadda ba, in ka tuhumi ra'ayin, to yanzu kana da khiyar, zabi a ciki, ko ka bi ko ka aji, amma dai kakka zarge shi da wani abu, kawai shi haka ra'ayinsa yake. Fa amma tuhumatahu fala yajuzu laka, tuhumtarsa bai halasta maka ba, haramun ne ka, haka ra'ayinsa yake. To shi ma alayhi da ra'ayinsa kenan, kakka tuhume shi. In ka tuhume shi, to yanzu ka saba Allah. Fala yajuzu laka tuhumatahu, bai halasta maka ka tuhume shi. Idza kana indaka mimman yastahiqul mushawara, in har daman yana daga cikin wanda ya cancanci ka shawarce shi, kaka tuhume shi. Yanzu Malam Turi, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, da aka kai musu wannan shawarar jiya na ranar na kana jiya ko na batun an ce mu tafi karatu, na ce da ɗayan da aka ce an ɗauke mu tare ya je ya gaya Malam Turi ba shawara, ya yi shiru. Da ya fito daga sai na ce masa to mu ma mai shiru, mun muka tafi shiriri ta ce, an lura, sai muka batta, bai ma yi magana ba, ka gani ko, ya yi shiru. Sai mu ma muka shiru da tafiyar, ba mu ƙara komawa ma, ban ma ƙara hayawa ni, ban ma ƙara komawa inda aka ce an ɗauke mu zo mu tafiyar ba, an lura. To amma akwai wanda ya shawarci Malam Turu ya tafi karatu, Malam Turu ya ce masa ba buƙata, ya ruga ya tsindama ya je ya fitina ya fitinar, kuma bai karatun ba, har yanzu karatu yake, kuma kwakwalwarsa wannan dai shi dai da ya zama malami. Ai ba zai ba, suna wasa da bayan Allah nan ne. Haka kuma akwai wani mutum shi ma da ya taɓa shawarar sai zai je karatu, sai ya ce masa da dai an haƙura, shi ma ya bijire ya tafiyarsa, shi ma shiru. Wai an ce malam ya ci shirwa. To da wasa, ina jin da wasa mutane suka ɗauki al'amarin irin su Said. Ka je gaban Said ya baka shawara. Wasu mutane da suka je su ma za su tafi karatu. Ok, Malam Yakubu suka je shawara za su tafi karatu wani wata ƙasa. Sai ya ce to ni ma yara na sun taɓa samun admission na tafiya karatu wannan ƙasar. Na kai wa sai suka ce ba su cika son ƴan uwa su, ya ce an fasa. Shikenan. In ka yarda da wanda zaka shawarta, in ya gaya maka, to su sai in muka kai musu shawara irin su sai bai kamata ma masa musu. Kuma haka ma in ma ka yarda da mutum ya cancanta ka shawarce shi, to in ya tsaya in ya gaya ma magana ka yi, ka yarda, ka tsaya tsai ka lissafa wannan magana. An ce abin da babba ya hango yana daga zaune, yaro ko ya hau tsauni ba zai gano ba ko? To duk wanda baka yarda babba ba ne ba za ka kai masa shawara? To in ya baka shawaran nan, ka tsaya ka dube ta. A haka shi kuma aka ce masa in bai da yanda zai, ba zai, bai da mafita, to ya tura wajen na gaba da shi. A zaliman mahukunta in suka zo suka nemi shawarar malaman nan namu, ba wajen sai suke tura su ba? To ita ce ƙarshen shawara kuma, in ba ita kuma aka ba mafita har abada ba za a samu kuɓuta ba. To wannan shine. To yake cewa idza kana indaka mimman yastashiqul mashawara, in a wajenka yana daga cikin wanda ya cancanci ka shawarce shi ne, to haka za ka yi abin da Imam Zainul Abidin ya gaya mana na in ya baka shawara, wala ta da shukrahu, sannan kuma kar ka bar gode masa. Kai, na gode mana Turi ya hana mu tafiya karatun nan. Imam Zainul Abidin haka ya ce, in ka ba shawara ya ce a to ka yarda da haɗin nan, to in ka za ka ga alheri a ciki, to ka ce yawwa. To wala ta da shukurahu, kakka bar gode masa, inji Imam Zainul Abidin akan shawarar da ya baka, alama badalaka min ashkhas ra'ayi, a bisa abin da ya bayyana a gare ka wajen ashkhasi ra'ayi, abin da ya shakasta ma siffa na ra'ayinsa, abin da kana girba, to kar ka bar gode masa akan haka. To mu kuma muna ganin abubuwan da muke girba akan shawarar da ya ba mu ce akan mu tafi din, ba karatu ake so ba, to ana nan gida ma sai a yi ko yawwa. Wa husnu wajhi mashwaratihi, da kyakkyawan fuskar da ya dora ka akai ta shawarar da ya baka.
Fuska yanzu misali da aka je aka bai sai shawara abin da ya shafi Zamfara, ba ya ba su fuska ba? Fuskar da ya ba su ta bambanta da sabuwar shawarar da kwanan nan wani gwamnan shi ma ya nema a wajen shi, kuma aka sa su akan mashawarar addu'o'i, su kuma ita ce mafitar su. To haka haka in da wani zai je shi ma nan sai zai dora su, kuma kowanne da irin yanda ya dace. To kar a saba, in ko aka saba to akwai matsala. To shine ke cewa wa husnul wajhi mashwaratihi, da kyakkyawan fuskar shawarar da ya zaba maka, to kabita. Fa idza wafaqata a hamitallah, idan kai muwafaqa akan dabbaka wannan abubuwa to ka gode ya Allah. Wa qabilta kuma zalika min akika, idan waffaqaka yayi daidai da kai kuma, misali abin da ka kai masa kace zaka tafi, ce a Allah sanya alheri. Kamar mu da muka je muka ce an ɗauke mu tafi karatu, da ce a Allah sanya alheri, yaushe ne tafiya take ko? To kaga shikenan mun san lafiya lau sai mu tafi. Amma da ya gum ɗin nan mu ma sai muka shuru muka bar tafiya. An lura? To shikenan. Eh, yake cewa to in yi daidai da kai kuma sai ka gode Allah, sai a kama hanya tafiya lafiya, za a samu alheri in ka tafi karatun nan. Wa qabilta kuma zalika, ka karɓi hakan da ya gaya ma min akhika bishukuri, ka karɓi hakan daga wajen dan uwanka, ma'ana dan uwanka bawan Allah kenan da ka nemi shawararsa. Eh, yawa ya ce wal irsad bil mukafa'a, sannan kuma ka zamo kana dako irsadi, inna rabbaka labil mirsad. To ka zama kana irsadi, ma'ana dako wajen mukafa'a, za ka yi masa mukafa'a, ma'ana kai ma za ka sa ido ka gani in wani abu nasa ya taso na shawara a wajenka, za ka ba shi shawara akan haka nan fi mithli a ininta. Yace inna faz aka in fazi'a ko ilaika, in ya bujuro maka da tasa, in fazi'a alaika, in shi ma ya bujuro maka da tasa shawara yanzu yanzu shine ya kawo, to kai ma sai ka tsaya ka tantance, ka ga ka ba shi, ba biki ba ne in baka da mafita akan abin da ya kawo ma shawara, kar ka ga dan ya kawo ma, kaga wannan ya fara tun da kan aboki ko in abokin ka ya ga cewa shawarar da ka bashi tafi ƙarfin sa, sai wajen malamin ka, malamin ka in ya gani sai ma sai ya cilla ta sama har ta je inda ya kamata a ce an samu mafita, to sai mafitar ta zo. To shine ke cewa kai ma sai ya zama ka yi haka, a kaga an taimaki juna kenan. Imam Zainul Abidin ya ce wala quwwata illa billah, ba mu da ƙarfin ɗabbaka wannan sai daga Allah, to Allah ya taimake mu. To bari mu je musafin ku. Amma haqqul mustashiri, haqqun ai mushiri ne ko na 40 ne, yawa haqqul mushiri, haqqun mai baka shawara, ya ce Allah tattamimu fima la yuwafiquka, kaka tuhume shi akan abin shawarar da ya baka in bata daidai da ra'ayinka ba, to kaka tuhume shi. Haka Allah ya haska masa min ra'ayi da ra'ayinsa. Idza ashara alayka, in yi maka nuni kan cewa kaza ya kamata kai, fa inna ma hiya al-ara, ya ce ra'ayi ne Imam Zainul Abidin. Wa tasarrufun nas fiha, kuma akwai cancanza mutane, wannan ra'ayinsa kaza, wannan ra'ayinsa kaza, waqtilafuhum, da kuma samun sabanin su. Fa kun alaihi min ra'ayihi bil khiyar, ka zamo kana da zabi, fa kun bil khiyari, ka zama mai zabi min ra'ayi a cikin ra'ayinsa. Idza tahamta ra'ayahu, idan ra'ayin nasa da ya baka ka tuhume su, ma'ana bai ma ba. Fa amma tuhumatahu fala tajuzu laka, amma kai masa tuhuma waccan kaga baka yadda ba ne ko, to kuma tuhuma ta gaba ita kuma kamar a ce ka zarge shi da wani abu cewa kila hasada yake ma ko kaza kaza, in mace ce ka ce kila ko ma dai shi ma so yake, yasa ya ce mun ya biya ta ko, to shikenan. Fala tajuzu laka, bai halatta maka ba. Idza kana indaka man yastahiqqul mushawara, idan daman can ka san ya cancanci ka shawarce shi ne, ce ka shawarce shi, to dan ya baka ra'ayin da ya saba da naka, kar ka wannan ɗinsa. Wala ta da ashkurahu, kuma kar ka daina gode masa, alama badalaka, ga abin da ya bayyana a gare ka min ishkhasi ra'ayi, wajen tashkisi, ma'ana ra'ayin da ya baka sai kake ta ganin ci gaba, ci kai lalle alhamdulillah. Kaga shi yasa aka ce la khaba man istashara, ka gani ko, wanda ya shawara ba zai tabe ba ko. Wa husn wajhi mashhurati, da kyakkyawan fuskar shawarar da ya baka ita ma ka dinga yawan tuna ta kana gode masa. Fa idza wafaqaka, in kuma ya daidai da kai, to hamidtallah, ka gode wa Allah da ya sa kai muwafaqa da ra'ayinka da ra'ayin na gaba da kai, kamar ko babanka ko malaminka ko jagoranka. An lura? To shine ya ce sannan kuma wa qabilta zalika, ka karɓa haka kuma hannu biyu min akhika, daga dan uwanka. Ka gane bi shukuri, da ga ma da yake shawara tana fara tun da ya kasa ne ko, yawwa. Wal irsadi, da kuma fako jiro. Irsadi shine jira. Idan akwai abin da ba Hausa suke cewa biki ko, in an ma haihuwa wani ya maka ya taka maka wata rawa ta bajinta, sai ka ce ka Allahu akbar, to shikenan Allah ka gwada mana auren wani mu ko, to shikenan sai ka ce kai ma za ka rama in ya zo. To shine irsadi bil mukafa'a, saboda kai masa mukafa'a. Mukafa'a shine abin da yayi kai masa fi mithliha, a misalin irin abin da ya ma.
In fazi'a ilaika, idan ya kawo maka tasa shawara shi ma. Wala quwwata illa billah. Imam Zain Abidin ya ce ba mu da ƙarfin ɗabbaka haka sai daga Allah. Allah madaukakin sarki ya ba mu ƙarfin ɗabbaƙo akan shawarar masu ba mu shawara da bin umarnin masu ba mu umarni. To insha Allah nan za mu yi da zango a risalatul huquqi, sai da yake ita malama mama mai rasuwa, ina ga yau ne kwana 3 ko yauwa. Sannan kuma ga ɗan gidan Malam Idris, shi ma sunansa Haidar, ya shi ma da ya rasu, shi ma yau kwanansa 3. Malam Idris mai takalma na babban layi, shi yau kwanansa 3 shi ma. To daɗa za mu haɗa mai addu'a kuma sannan ɓangaren Malam Alhaji nan. Ok, ita jiya ne yayi 27 ko wafatin uwanmu gaba ɗaya, matan Annabi Adam sai da Hauwa, 27 ga watan Safar ne wafatin ta. Jiya ya kamata a ce, to dai abubuwan yayi yawa. Ai Muharram zan ce, afwa, ka gani ko watan Muharram zai zama 27 ne wafatin ta sai da Hauwa. To ita ma amincin Allah ya tabbata a gare ta daga 'ya'ya na gari. An lura yawwa, almajiran ɗa na gari Malam Zakzaki hafizahullah. To amincin Allah ya tabbata a gare ta, Ummul Bashar, matar kuma Abul Bashar, salamullahi alaihi ma ajma'in. To insha Allah wannan shine batu. Yanzu za mu karanta a qul huwallahu kafa 3 da bismillah. Wayannan yan uwan namu gaba ɗaya Allah ya karɓi qul huwallahu na a matsayin saukar Qur'ani, kowa ya kai masa ita adadin mu adadin kuma wanda ya ji nan gaba zai masa. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mu ƙara karanta qul huwallahu kafa 3 da bismillah ga shahidan mutum daga Adam zuwa yau da kuma ƙarshen ana da ƙasa. Allah ya kai musu ita ma a matsayin saukar Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Makaranta qul huwallahu kafa 3 da bismillah a kawo kanmu. Allah ta'ala ranar mutuwan kowa buƙatar da yake da ita ranar mutuwarsa Allah ka biya mana. Alfarma annabi da iyalansa, duk buƙatar da mutum yake da ita lokacin rasuwarsa Allah ka taimake mu, kai mana abuwa, ka biya mana buƙatunmu ranar rasuwar mu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Makaranta Fatiha da inna anzalnahu da mu da ƴan uwanmu da suka gabata, Allah ka saka mu a cikin lutufi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. To dada ashe ga Malam Mahmud shi ma da muke wancan satin ya zo ya ce ba ya je jiya, shi yasa bai zuwa makaranta. To kuma sai na ji wancan satin ne na sama, dan satin da ya wuce bai zo ba, shi ne ta rasu. To ita ma kaga kila wajen yin 14 ma kenan. To Allah ta'ala ya mata rahama, ya ji kanta, kuma Allah ta'ala ya sa rayuwar mu ta amfane su. A dinga kai musu bishara cewa kun bar ƴaƴa nagari, iyaye nagari, kun baro ƴaƴa nagari a duniya. To Allah ya sa su cikin wanda Allah ta'ala ya ce man rahima illa man rahima Allah. To Allah ka sa su daga ciki. Mu ƙara karanta to kul huwallahu kenan da bismillah uku zuwa gare ta. Bismillah qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Makaranta inna anzalnahu kafa ɗaya ɗaya ta kuma ga zuriyar mu. Allah ta'ala ya albarkace su, ya haska kwakwalansu, ya sa su fi mu biyayya ga malan Zakzaki. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanzal malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il. To insha Allah da mu rufe da ayatul kursi hirzan wa jalaban wa dafa'an. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم البغي بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفرهم وارحمهم وارحمنا بعدهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس بحق محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم انصر إمامنا زكزكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه. اللهم آتي أفضل ما يعمل في الدنيا والآخرة في أدي ومحب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآل الأطهار. اللهم خلد مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين. وأهلك رئيس نيجيريا جنرال بوهاري وابن مجنونة ناصر الرفاعي وقائد جيش نيجيريا تكر يوسف برتي وكل من يساعدهم في إزاء مولانا زكزكي وأمتي ولو بشطر كلمة. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر وأهلل بهم غضبك وعذابك إلى الحق رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا، تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما صلاة على محمد وآل محمد.